سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mana mu ga wannan yammaci na Juma'a, 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun taru don ci gaba da sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 269. To, bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gaya mana irin abin da shaiɗan yake mana na cin amana da yaudara, da yadda yake mana barazana da talauci idan mun kashe dukiyarmu saboda Allah, sannan a ɓangare ɗaya kuma yake umurtanmu da mai alfasha ko dai mai rowa ko kuma mu kashe dukiyar oba ko ma mu je mu kashe ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Sai Allah ya gaya mana cewa shi kuwa yana mana alkawari, yana kwaɗaitar da mu gafararsa idan mun tuba mun koma gare shi mun yi abin da yake so, da kuma falala daga gare shi idan mun ciyar da dukiyar tamu, ba talauci za mu yi ba, a'a, arzikin ne zai ƙaru ya haɓaka ya bunƙasa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan ayar da wasu daga cikin manya-manyan sifofi daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki.
Wallahu wasi'un alim. Allah mayalwaci ne a komai, sannan kuma masani ne, wanda a cikin ilimin Allah Maɗaukakin sarki kuma akwai yalwa a ciki. Sai ya ce yu'til hikmata man yasha'u. Allah yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Waman yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Duk wanda aka bashi hikima, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi alkhairi mai tarin yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu wanda za su faɗaka su ankare su wa'aztu idan aka yi musu wa'azi, su ɗauka idan aka kira su zuwa ga gaskiya, sai mutane masu hankali. A nan malaman tafsiri suke cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar da ta gabata ya yi umarni da abubuwa masu girma, masu muhimmanci. Tun da ya umarni da waɗannan al'amura masu girma da muhimmanci, wanda al'amuran da aka yi umarni da su a baya kafin wannan ayar muka ji su, sun ƙunshi sirrori na Alƙur'ani mai girma da kuma hikimomi da Allah Maɗaukakin sarki ya zuba a ciki. Wannan kuma babu yadda za a yi mutum ya kai ga zuwa sanin irin wannan ɗin, sai dai idan Allah Maɗaukakin sarki ya masa buɗi, sai Allah ya ba shi hikima zai iya sani da fahimtar irin hikimomi da ke cikin Alƙur'ani da ma sirrin da ke cikin Alƙur'ani. Suka ce abin da ake nufi da alhikma shine al'ilmun nafi'u da kuma al'amalu salihu, ilimi mai amfani da kuma aiki nagari. Idan ka tattara ka dunkula ma'anar alhikma da Allah ya faɗa mana a nan, yu'til hikmata man yasha'u, to malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Duk da cewa akwai malamai da suka yi ta ƙara wa junansu sani game da wannan hikimar ɗin. Wannan ya ce ai in an ce alhikima ana nufin kaza ne, wani malamin ya ce in an ce alhikima ana nufin kaza ne, wani malamin ya ce kaza ne. Ƙarshe dai idan muka koma tafsirin Zadul Masir na Ibnul Jauzi, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa malaman tafsiri sun tafi akan fahimta na alhikma ɗin nan, fahimta fahimta, fassara fassara, sai da suka bata fassara guda 11. An gane? Amma a ƙarshe dukansu waɗannan fassarori 11 idan ka tattare su, ka dunkule su, to yana komawa zuwa ga abin da babban malamin tafsiri Al'allamatu Sa'idi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya faɗa ne a cikin tafsirinsa. Yake cewa abin da ake nufi da hikima ɗin shine al'ilmun nafi'u wal amalu salihu. Duk abin da sauran malaman suka faɗa, wasu sun ce Alƙur'ani ake nufi, wasu sun ce sanin sunna ake nufi, wasu sun ce fahimtar addini ake nufi, wasu sun ce fiqihu ake nufi, wasu sun ce fahimtar aƙida ake nufi, wasu sun ce taqwa ake nufi, wasu sun ce tsoron Allah ake nufi, wasu sun ce zuhudu ake nufi, wasu sun ce wara'u ake nufi. Dukkan su waɗannan idan ka tattare su a wuri guda zai baka ma'anar al'ilmun nafi'u da kuma al'amalu salihu. Domin duk abin da malaman suka faɗa in yana ɓangaren ilimi ne, to baya fita daga faɗin al'ilmun nafi'u, ilimi mai amfani. Idan kuma ɓangaren aiki ne, to baya fita daga ɓangaren al'amalu salihu. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yu'til hikmata man yasha'u, kenan Allah yana datar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa zuwa ga ilimi mai amfani da kuma aiki nagari. Idan Allah ya tara maka wannan, to lalle ya baka alhikma. Sai Allah ya ce wa man yu'tal hikmata, dukkan wanda Allah ya bashi hikima kuwa, faqad utiya khairan kaseera, lalle Allah madaukakin sarki ya bashi alkhairi mai yawa. Domin duk wanda Allah ya bashi hikima, To ya bashi alherin duniya da lahira. Wani alkhairi ne mafi girma sama da alherin da idan aka baka zaka samu arzikin duniya da lahira? Wani alkhairi yafi wannan? To babu alkhairin da zaka samu ya lamunce maka samun sa'ada, arzikin duniya da lahira, sai wannan ɗin, al'ilmun nafi'u wal amalu salihu, ilimi mai amfani da kuma aiki nagari. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A nan gidan duniya, in Allah ya baka ilimi mai amfani, ya zarta ka da aiki nagari, za ka rayu rayuwa mai inganci, mai tsafta, za kuma ka tsira ka kuɓuta daga taɓewa da ƙasƙanta da wulaƙanta irin waɗanda ake fuskanta a nan rayuwar duniya. Sannan kuma har wa yau Allah mabuwayi da ɗaukaka ya keɓance wannan falalar, ya ce alkhairi ne mai yawa, domin al'ilmun nafi'u da al'amalu salihu shine abin da malamai suke gada daga annabawa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ulama'u warasatul anbiya'i, wal anbiya'u lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran, wa inna ma warrasul ilma, faman akhadahu akhadha bihazzin wafir. Yace malamai su ne magada annabawa, su kuma annabawa ba sa mutuwa su bar wani abu na gado na zinari ko azurfa ko wani abin duniya. A'a, abin da suke mutuwa su bari a matsayin gadonsu shine ilimi. Wanda duk ya samu ilimi, to ko shakka babu ya samu rabo wanda yake mai gwabi, mai tsoka, mai tarin yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To cikar bawa da samun kamalarsa, Malam Sa'idi ne yake wannan bayanin, ya ce cikar bawa da samun kamalarsa yana takaituwa ne da iya irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi na wannan hikimar. An gane jama'a? Ka samu mutum ya samu kamala, to gwargwadon hikima da Allah ya bashi, gwargwadon irin kamalar da zai samu a kan kansa. Yace iz kamaluhu bi takmili quwwatihi al-ilmiyya wal amaliyya, domin kamalar mutum tana samuwa ne ta hanyar samun kamalarsa na ƙarfin ilimi da kuma ƙarfin aiki. Fa takmilu quwwatihi al-ilmiyya bi ma'rifati al-haqqi wa ma'rifati al-maqsudi bihi. Samun kamala na ƙarfin ilimi yana samuwa ne ta hanyar sanin gaskiya da kuma sanin abin da ake nufi da gaskiyar da Allah ya ce maka kabi. Ya ce maka kai kaza, ka san ya ce maka kai kaza ɗin nan, abin da ya gaya maka kai gaskiya ne. To kuma me ake nufi, me zai biyo baya idan kai wannan abin da Allah ya saka? A nan wurin ake samun kamala ta ilimi. Wa takmilu quwwatihi al-amaliyya, samun kamala ta ƙarfin aiki bil amali bil khairi wa tarki sharri. Wannan kuma ana samun shi ne idan ka riƙa yin aiki da alkhairin da ka sani, sannan ka riƙa nisanta da ƙauracewa irin abin da ka sani na sharri. Kenan dukkan sa'ada ta duniya ta ƙunshi wannan. Kamalar ɗan adam ya zama cikakken mutum yana nan a cikin nan. Kamala ta sanin gaskiya ɓangare ɗaya kenan, ƙuwa ilmiya kenan. Sannan kamala ta yin aiki da gaskiya ɗaya ɓangaren kenan, ƙuwa amaliya kenan. Yahudawa sun faɗi domin sun samu kamala ilmiya, sun san gaskiyar, amma kuma sai suka yi watsi da ita, suka ɗauki ƙarya suka yi aiki da ita. Su kuma Nasara sai suka faɗi ɓangaren kamala ilmiya, sai suka samu kamala amaliya. Wurin aiki fa ba dama, amma a wurin karatu su zero ne. Mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ne Allah ya zaɓe mu kuma ya tsayar da mu a matakin takara na mu samu irin wannan kamalar, mu samu irin wannan alkhairi mai yawa da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa zuwa ga bayansa. Allah ka datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa wa bidhalika yatamakkanu min al-isabati bil qawli. Idan mutum ya samu kamala a ɓangaren ilimi, ya fahimci gaskiya, sannan yayi aiki da ita. A wannan ɓangaren sai mutum ya samu dama min al-isabati bil qawli, in ya tashi magana sai ya faɗi magana datacciyar magana wacce take saiti ta kuma dace da hankali da tunani. Wal amali, sai kuma ya dace idan ya tashi yin aiki sai a ga yayi aiki irin wanda ake tsammanin datacce yayi, shine wal amali wa tanzilil umuri manazilaha, sannan komai ya riƙa aje su a masaukin su, a mazaunin da ya dace da su, fi nafsihi akan kansa, wa fi ghairihi akan waninsa, wa biduni zalika la yumkinuhu zalika. Idan har ba wancan hikima din, wannan ba zai taɓa yiwuwa ma mutum ba, kaga al'amuran shi suna tafiya akan saiti. To sai fa idan akwai ilimi na sanin gaskiya da kuma aiki, yin aiki da gaskiyar, shine zaka ga al'amuransa suna tafiya akan saiti. To wai a duniyance ake magana ko kuma a'a a mutunce da dattakonce da lahirance da addinance, wanne ake magana a nan? Kun yi shiru kun kure ni da ido. Wanne ake nufi? Eh, idan a duniyance ne, kowane ɗan bariki ɗan duniya zai iya shigi da fici ya ga ya saita wa kansa hanyar da za ta bulle da shi inda yake so ya je. To wannan sai a ce Allah ya bashi hikima? Eh, a'a. A wannan gabar Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa akwai bambanci tsakanin hankali da wayau. Hankali shine kai abin da kai kasancewa duk in aka kai aka komo to ba za ka cutu ba a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yace shi ko wayau kullum yana iza ka ne zuwa ga yin abin da za ka samu mafita. An gane? Yace to akwai kuma wanda Allah yake haɗa mishi biyun, ga hankali ga wayau. Wani kuma sai Allah ya bar shi da iya wayan, wani kuma sai Allah ya bar shi da me? Da iya hankalin. To amma da ta ce biyu ne cikin ukun nan, ko dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da hankali da wayau, duk abin da zai haɗa shi da Allah ko ya ake ciki sai ya san yadda zai yi ya goce ya kauce, ba zai yadda ya faɗa da Allah ba. Ko kuma zai yi wannan ta hanyar da ba zai faɗa da kowa ba. Kaga akwai wayo da dabara kenan. Shi dai bai saba da Allah ba, kuma waɗanda suke son su iza shi ya faɗa da Allah ɗin, su ma bai faɗa da su ba. Ai wannan ko a gaishe shi. Ko ba haka ba jama'a? Sannan akwai wanda shi kuma iya hankalin ne, amma wancan wayan babu shi. Idan aka haɗa abu ga biyu, ba zai iya ya yardar da Allah sannan bai yi faɗa da waɗanda suke son su haɗa shi faɗa da Allah ba, to sai ya je yardar da Allah, waɗannan kuma ya ce ko me za ku yi ku yi, ya faɗa da su. To wannan ya dace ko ya taɓe? Ya dace. Taɓaɓɓen shi ne wanda yake ganin shi mai wayau ne. An gane? Dan kawai saboda ya samu biyan bukatarsa ya yadda ko me za a yi, ko da zai yi faɗa da Allah. Kar mu yadda mu bi wannan hanyar. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu. Malam ya ci gaba da cewa, walamma kana Allah ta'ala qad fatara ibadahu ala ibadatihi wa mahabbati alkhairi wal qasd lil haqqi. Tunda Allah tunda ya halicci bayinsa, ya halicce su ne akan wani tsari, akan wani tsarki na cewa su za su bauta masa ne shi kadai. Sannan ya halicce su ne a asali abin da Allah ya dasa a zuciyar kowane bawa ita ce ƙaunar alkhairi da kuma nufin gaskiya a duk abin da za a yi. In ka ga saɓanin wannan, to wani abu ne ya samu ya sa aka kauce, amma ba a kan shi aka halicci mutum ba a tun farko. Mun gane jama'a? Fa ba'atha Allahu rusula, Sai Allah ya aiko manzanni muzakkirina lahum, suka zo domin su tunatar da mutane wancan abin da Allah ya halicce su akai, bima rakkaza fi fitratihim wa uqulihim, da abin da Allah ya halitta a fitrarsu da kuma hankulansu, wa mufassilina lahum ma lam ya'rifuhu, sai musu bayani filla filla, su ganar da su irin abubuwan da su ba su sani ba. Daga nan in kasaman nasu ila qismaini, sai mutane suka kasu kashe biyu. Qismun ajabu da'watahum, ɓangare na farko waɗanda suka amsa kirar annabawa da manzanni, fatadhakkaru, sai suka wa'aztu, fatadhakkaru ma yanfa'uhum fa fa'aluhu, suka tuna da abin da zai amfane su suka aikata shi, wa ma yadurruhum fatarakuhu, suka gane abin da zai cutar da su suka ƙyale shi, suka kaurace masa. Wa ha'ula'i hum ulul albabil kamila. Malam Sa'idi ya ce waɗancan su ne masu cikakkun hankula, wanda hankalinsu ya cika, ya tumbatsa, ya kai gejin da ake so hankali ya kai. Allah ya datar da mu. Wal uqulit tamma, su ne masu cikakkun hankula. Wa qismun, kashi na biyun, lam yastajibu li da'watihim, waɗanda ba su karɓa da'awar manzanni da annabawa ba, bal ajabu ma urida ma arada li fitratihim min al-fasadi, sun amsa kiran irin abin da ya bijiro wa asalin fitrar da Allah ya halicce su akai na tsarki. Akwai wani abu na barna da ya bijiro musu, sai suka karɓi wannan barnar, suka musanya wancan daidai din da Allah ya halicce su akai. Wa taraku ta'ata rabbil ibadi, suka ƙyale, suka juya wa da'a ga ubangijin bayi baya. Fa haula ilaysu min ulil albabi. Malam Sa'ad ya ce waɗancan ba su cikin masu hankali. Fali hadha qala ta'ala, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wa ma yadhakkaru illa ulul albabi, babu wanda ke wa'aztuwa su fahimci wannan gabar su gane sai bayan Allah masu hankali. Allah ka samu a cikinsu. Wanda idan muka kalli tafsirin wannan ayar, za mu ga akwai fa'idoji da hikimomi masu tarin yawa. Daga ciki a dunkule, idan muka kalla duk abin da kenan mutum ya samu a rayuwa na ilimi ko dacewa a wata matsaya da ya ɗauka, kar ya ɗauka cewa iyawa da ƙwarewa da gogewa da iliminsa ne ya ba su. A'a, Allah ne ya datar da shi. Don haka sai ya gode wa Allah ya kuma nemi ƙari a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ina za mu fahimci haka? Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Yu'til hikmata, yu'ti wannan fi'ili ne mudari'i ko haka ne? Al hikmata maf'ulun bihi ne, to waye fa'ilin? Mahzufun ne, taqdiruhu Allahu. Yu'ti Allahu al hikmata man yasha'u, domin yu'ti bi ma'ana yu'ti tana fi'ili ne wanda yake yin ta'addi zuwa ga maf'ulai guda biyu. Maf'uli na farko alhikmata, maf'uli na biyu shine man ɗin nan da ta zo a man yasha'u. Kenan wanda yake bayar da hikima din shine Allah madaukakin sarki, kuma wanda ake baiwa hikima din shine wanda Allah ya ga daman ya bashi. Kuma tunda Allah ya ce man yasha'u, za mu gane ashe a cikin sifofin Allah fi'liya akwai sifa ta almashi'a, sifa ta mashi'a ta ganin dama. Idan Allah ya ga dama sai ya yi, idan kuma Allah ya ga dama sai ya bari ya aje, ba zai yi ba. Yana cikin sifofin Allah madaukakin sarki, za mu gane haka. Kuma mu sani tunda dai akwai mashi'a a sifofin Allah, to mu gane mashi'ar Allah madaukakin sarki tana ɗamfare ne kuma da hikima. Kar ka ɗauka ganin dama ne irin nawa ko irin naka. Idan muka ce sai mun ga dama za mu yi, to ba lallai abin da in muka ga dama za mu yi ɗin ya dace da hikima da abin da ya dace a yi da inda ya dace a yi da kuma lokacin da ya dace a yi ba. Mun gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki yana yin abin da ya ga dama, kuma babu abin da Allah yake yi face akwai hikima a cikinsa. Sai dai wanda ya san hikimar ya sani, wanda kuma bai sani ba to bai sani ba. An gane jama'a?
Allah madaukakin sarki ya ga mana a wata ayar, yace: wa ma tasha'una illa an yasha Allahu inna Allaha kana aliman hakima. Ku ba ku isa ku zartar da abin da kuka ga dama ba, sai idan Allah ya ga dama abin da kuke so ku yi din ya faru. Inna Allaha, ku sani Allah, kana aliman hakima. Lallai Allah ya kasance kuma bai gushe ba, shi aliman masani ne, ya san komai da komai, kuma hakiman, kuma mai hikima ne, baya yin komai sai abin da ya dace da hikima. Kenan mashi'ar Allah a tattare take da ilimi, a tattare take da hikima. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan akwai irin abin da wanda Allah ya datar da shi zuwa ga hikima ɗin nan ya kamata ya gane, ya sani cewa Allah ya masa baiwa mai girma, domin Allah ya ce: wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Dan haka Allah ya baka, ya datar da kai zuwa ga alhikma. Mecece hikimar nan? Ina ta cewa hikima, kila ma kun manta ma'anarta. Idan ka tattara ma'anonin duka da malamai suka tattara, to Muhammadu Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di ya tara su a kalmomi biyu: al-ilmun nafi' wal amalu salih. Hikimar kenan. An gane? Idan alqur'ani ne aka ce al-hikma, ana nufin alqur'ani yana cikin al-ilmun nafi' ko baya ciki? Idan fahimta da sanin sunnar ma'aiki ne, yana cikin al-ilmun nafi' ko baya ciki? Idan fikihu ne a addini fa? Idan ƙwaƙwalwa ce fa? Yana ciki? Yana ciki, yana ciki. Ɓangaren al'ilmun nafi ya shafi abin da yake ba aiki ne ba kai tsaye. Ɓangaren al'amalu salihu kuma ya shafi abin da yake aiki ne kai tsaye. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. To duk wanda Allah ya datar da shi da wannan, kar ya taba jin cewa Allah bai mishi gata ba. Allah ya maka gata. Dan Allah ya faɗa ƙarara, ya ce: faqad utiya khairan kasira. Hakika an bashi alkhairi mai yawa. Allah fa ya ce an baka alheri mai yawa. Kai ko ka wayi gari baka da ko sisi a aljihunka, ga tarin sani na addini, ga kuma ibada, ka kwana kana qiyamul laili, ka tashi da ƙyar aka samu aka yi sahur, kana tunanin yadda za a yi buɗe baki, baka da kokobo. Ga wani can baya sallah, azumin ma baya yi, amma kuma aljihun shi makare da kuɗi. Wa Allah ke so cikin kai da shi? Eh, na'am, ba da gaskiya. Dan Allah mu fahimci wannan da kyau. Wallahi kai Allah yake so, kai Allah yake ƙauna, domin irin wancan abin da ka rasa shi kuma ya samu, to ba komai ba ne tunda shi din ya iya samu. Kai kuma abin da ka samu shi ya rasa, to komai ne tunda ba kowa ke iya samu ba sai kai da irinka. An gane jama'a? Kar ka taba ganin wani ya fi ka kuɗi ka ɗauka har auren Allah ya fi ka. Kar ka taba ganin wani ya fi ka dangi ka ɗauka har auren Allah ya fi ka. Kar ka taba ganin wani ya fi ka jama'a ka ɗauka har auren Allah ya fi ka. Ma'aunin shi ne wane ne ya fi kamanta tsoron Allah, shi ya fi a wurin Allah. Haka ma Allah ya faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. Ina gaya mana wannan ne dan mafiya yawan mu muna cikin ayyuhan nasu. To da Allah mu riƙa yayyafa ma zukatan mu ruwan sanyi, mu riƙa jin cewa Allah ya yi mana gata, ya bar mu da imani, ga kuma zuwa makaranta wurin neman ilimi, sannan ga kamanta aiki, muna azumi, muna yin tilawa, har ma da tarawihi in lokaci yayi ma har da tahajjudi duk muna yi, ko ba ma yi? To me muke so kuma da ya wuce wannan? Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Lallai Allah ya baka alkhairi mai yawan gaske. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab.
Sai dai ta yiwu kai an baka, kai baka sani ba. To in baka iya gane wannan ba, ina jin tsoron kuma kar ka shiga cikin wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Ba wanda zai gane haka ya fahimta sai mai hankali. Allah ya baka ilmun nafi, ya baka amalun salih, to amma kuma baka da hankalin da zaka gane wannan. A ga akwai abin kunya a ciki ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, daga cikin irin fa'idoji da darussa da za mu iya ɗauka a wannan ayar, za mu ga akwai wajibci na yin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan duk irin abin da ya mana na ni'imomi. Domin da Allah ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera, to inda aka yi maka alheri, to abin da ake nema, ko mutum ne ya maka alkhairi, yana son ka gode mishi. Haka ne? To bare kuma Allah madaukakin sarki ya gaya maka qarara: wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan Allah ya datar da kai, kana zuwa makaranta, kana fahimtar addini, kuma kana ƙoƙarin sa shi a matakin aiki, kullun ka riƙa godewa Allah madaukakin sarki, ya baka alkhairi mai tarin yawa, irin wanda ba a baiwa da yawa daga cikin bayi, cikin bayan Allah ba. Allah ya datar da mu. An gane jama'a? Kuma a wannan Allah yana gorantawa duk wanda aka yi masa haka din. Kun san Allah shi kadai ne zai maka abu, yayi maka gori kuma yayi daidai. An gane jama'a? Amma kai idan na yi maka abu, na yi maka gori, na watsa a idan ka bani da mutunci, a wurin Allah kuma bani da lada. Ko ba haka ba ne? Haka kai ma idan kai mun ka goranta mun, ka fasa a ido na, kimar ta zuba, sannan a wurin Allah baka da lada. Allah kuma sai ya maka, ya kuma ambata, ya goranta maka, ya isa ya maka hakan. La yusalu amma yaf'alu. Shi Allah ba a cewa mishi dan me. Shi ya halicci dan me din, dan me din tashi ce, sai dai shi ya ce maka. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya goranta wa bayinsa da ya ba su ilimi, ya datar da su da ayyuka na gari, lallai ya yi musu falala mai yawa. A wannan ayar kuma za mu gane irin matsayi da falalar da hankali yake da shi. Ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Ba masu fahimta da ɗaukar saiti da gane irin wannan sai masu hankali. Ashe idan ba hankali shikenan. Ka san wasu wayau ne da su. Hausawa suna da wani karin magana, suka ce wai arne wayau ne da shi ba hankali ba. Ko ba haka ba ne? Sai kaga ya tsara duniyarsa, duk yadda ake shirya duniya ya shirya mata. Yanzu hankali ya sa shi wannan kowa yau, tunda ya manta da Allah, ya ƙin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu akwai hankali a ciki? Babu hankali. Ana nuna mana muhimmancin hankali wurin fahimtar al'amura da kuma gudanar da rayuwa. Lallai mu riƙa yin aiki da tunani da hankalinmu don mu samu dacewa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, a cikin abubuwan da za mu iya ɗauka a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, ba za mu gane babu wanda ke ɗaukar izina daga irin wa'azi da ake haɗuwa da su a rayuwa, da wa'azi da ake yi irin wanda malamai suke mana a wuraren wa'azozi, a karanta ayoyin Alƙur'ani, a karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karanta mana tarihin magabata. Babu mai ɗaukan wannan ɗin sai masu hankali. Dan Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Allah ka sa mu cikin ulul albabi, waɗanda za mu zama masu cikakkun hankali, kuma ka azurta mu, ka sa mu cikin waɗanda ka ba su hikima ɗin nan. Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sai aya ta gaba, Allah madaukakin sarki ya ce mene, alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أنفقتم من نفقة وما أنفقتم من نفقة وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ya saka da alkhairi Alaramma. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah Maɗaukakin sarki sai ya mayar da mu zuwa ga inda muka taso. Kafin yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya mana kwaɗaitarwa ne da kira zuwa ga kashe dukiyarmu don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. To a nan sai ya ce, wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka kashe na dukiyarku, aw nazartum min nazrin, ko kuka yi alwashi da alkawari da bakance a kansa, fa inna Allah ya'lamu, to Allah yana sane da shi. Wa ma lizalimin min ansar, su kuma azzalumai ba su da wasu mataimaka da za su taimake su, su ƙwace su a gaban Allah Maɗaukakin sarki, matuƙar sun komawa Allah suna zalunci ba su tuba ba. Malaman tafsiri suke cewa wannan ayar da Allah ya saukar ya yi bayanin irin sakamako ne da zai bayar. Da ya ce wa ma anfaqtum, Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce wannan ma ɗin shartiyya ce. Fi'lu sharti ɗin shine anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin. Jawabu sharti ko jaza'u sharti ɗin shine fa inna Allaha ya'lamuhu. Sharadi ne, babu wani abu na ciyarwa komai girmansa, babu wani abu na dukiya komai kankantarta da zaka kashe ta face Allah ya san ka kashe. An gane? Sannan ba wani alkawari da zaka yi ko alwashi ko bakance da zaka yi face Allah ya san ka yi. In dai ka yi dole ka cika. An gane jama'a? Allah yana sane da wannan. Malam Sa'ad ya ce to in ko Allah yana sani, to wannan dalili ne da ke nuna cewa Allah zai ba da sakamako akan abin da ake kashewa na dukiya. Kashe dukiyar sawa'un ta hanyar kashe ta a matsayin wajibi ko mustahabbi, kaɗan ce ko mai yawa ce, idan dai wanda Allah ya yi umarni ne, to lallai Allah Maɗaukakin sarki zai ba da lada a kai. Sannan irin bakance, ai mun san bakance ko? Mun san alwashi? Mun san bakance? Ana ramma ka san bakance? Eh? To ka gani? Abinda ake cewa bakance shine kai wa Allah wani alkawari saboda wata buƙata da kake nema ta biya. Kai wa Allah alkawari ka ce, ya Allah, in buƙata ta iri kaza ta biya, ni kuma na yi alkawarin zan yi abu kaza na ɗa'a ko biyayya. Ya Allah, ne maka alkawari idan jarabawa ta fito na ci jarabawan nan, ya Allah, na yi alkawarin zan yi azumi 30 misali, ko? An gane jama'a? Ya Allah, na ƙaddamar ina neman yan fawa, idan na samu, ya Allah, na yi alkawarin an ce 2,000,000 za a bayar, na yi alkawarin 100,000 zan bayar da shi fi sabilillahi a masallaci. Wannan bakance kenan.
Mun gane bakance? An gane? To duk irin wannan ɗin da bawa zai yi, Allah yana sane da su. To yanzu inda za mu dawo, shi ciyarwan iri biyu ne, akwai na halas, akwai na haram. A na halas ɗin akwai na wajibi, akwai na mustahabbi. Na haram kuma zalla dai haramun ne. To kowanne mutum ya yi fa Allah ya sani. Kuma komai ƙanƙantar dukiyar, komai yawanta Allah ya sani, kuma sai ya yi tambaya, sai ya yi bincike a kai, kuma sai ya ba da sakamako a kai. Mun sani cewa kafar ɗan adam ba za su gushe ba a gaban Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya inganta a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati, lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in: an hayatihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablahu, wa an ilmihi madha amila bihi, wa an malihi min aina kasabahu wa fima anfaqa. Yace kafafun dan adam ba za su matsa daga gaban Allah madaukakin sarki ba sai ya amsa tambayoyi guda huɗu. Za a tambaye ka a me ka cinye rayuwarka ka kare ta duka, a me ka tsufar da ƙuruciya da samartakarka, abin da ka sani na ilimi na addini wani aiki ka yi da shi. Sannan za a tambaye ka game da dukiyarka, ta ina ka same ta, kuma ta ya ka kashe ta. Waɗannan tambayoyin kowa ya shirya amsa su. Allah ka sa mu iya amsa su cikin zaman lafiya. Mun biyo hanyar ko ba mu biyo ba? Mun ɗauko hanyar? A mun ɗauko, ga mu a masallaci wurin tafsiri. Mun ɗauko ko ba mu ɗauko ba? To wallahi abin da muka ji na daidai ɗin mu riƙa sa shi a matakin aiki, to garanti mun ɗauko kenan. Amma kaga in za a zo ne kawai a ji karatu a tashi saboda a rage rana, in an tashi a tambaye ka ma me aka ce ka manta, ba maganar tunanin sa shi a matakin aiki, to akwai ƙalubale a ciki. Allah shi kyauta. Gara ma kai zaman ka a gida kawai. Amma in dai har za ka sani, to aiki biyu ne yanzu a kanka. Wanda bai sani ba tambaya ɗaya ce, me yasa bai sani ba? Wanda ya sani kuma, ka sani? Eh, na sani. Tambayar farko kenan ko? To da ka sani me kai da shi? An gane? Allah ya tsare mu ya kuma datar da mu zuwa ga alkhairi. Wannan ɓangaren ciyarwa kenan. Ɓangaren bakance shi kuma ina hukuncin shi a shari'a? Me hukuncin yin bakance a shari'a? Eh? Na'am? Halas. Kowane iri? Bakance haka su kashi biyu. Akwai wanda kake sa mishi kaidi, sai Allah ya maka kaza za kai kaza. Akwai wanda ba kaidi, kai kayi alkawari ne kawai rana kaza za kai kaza. Duka ne yake halas din ko akwai halas ko akwai wanda ba halas ba? Na'am? To, na fahimce ka alaramma. Ya ce duka halas ne, ɗaya akwai nuna kamar rashin kyautawa kake so ka ce? Shi wannan garanti halas ne wanda za ka yi shi ba kai wa Allah kaidi ba. Ka ce kawai in Allah ya kai mu 1 ga watan Ramadana na yi alkawarin zan ciyar, in an sha ruwa zan ba da abincin buɗe baki ga mabukata guda 10. Ai baka ce sai Allah ya biya maka wata buƙata za ka yi wannan ɗin ba ko? Mun gane? Wannan halas ne.
Amma ka ce, ya Allah, matata tana da ciki, in ta haihu na yi alkawarin zan yi sadaka da 1,000 ga mutum 40. Kaga 40,000 kenan. Eh, ɗa namiji, in ta haifi ɗa namiji zan yi kaza. A'a, wannan bai halasta ba. Asali ka fara shi in ka sani karka yi, haramun ne. Amma idan kuma mutum ya riga ya yi fa, wajibi ne akan shi sai ya cika. Allah ya ce mu riƙa cika bakance. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakancansu, suna jin tsoron wani yini wanda sharrin wannan yinin yana yin tumbe mai tartsatsi ne, ya bazu a ko'ina, ya samu kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To kowanne ne mutum ya yi dai, fa inna Allah ya alamu, lalle Allah yana sane da shi. Wa ma lizalimin min ansar, su azzalumai ba su da mataimaka waɗanda za su tsaya su ba su tsaro, su ba su kariya, su hana Allah Maɗaukakin sarki ya azabtar da su, bayan su sun zama azzalumai a duniya kuma sun mutu suna wannan zalunci ɗin, ba su tuba sun koma ga Allah ba. Wanda zalunci ɗin iri biyu ne ko iri uku: zalunci da mutum zai yi wa kansa, zalunci da mutum zai yi tsakaninsa da ubangijinsa, da kuma zalunci da mutum zai yi tsakaninsa da sauran 'yan adam ko halittun Allah Maɗaukakin sarki. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan ya sunan shi zalunci. Don haka wannan kuma azzalimina ɗin da Allah ya ce ba wasu sanannu ba ne. Malaman tafsiri suke cewa wannan al ɗin litarifil jinsi ne, ana maganan dukkan wani nau'in zalunci idan ya kai matsayin da har Allah zai titsiye mutum a kai, bai gafarta masa ba, kuma shi bai tuba ba, to lallai bai da wani mataimaki da zai tsaya ya ƙwace shi. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga zalunci. To a ƙarƙashin wannan ayar ita ma akwai fa'idoji masu yawa. Za mu gane cewa duk irin abin da muke kashewa na dukiyoyinmu, kaɗan ne ko mai yawa ne, lallai tabbas ne wannan Allah ya sani kuma zai ba mu lada. Amma zai ba mu lada ne idan sun cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine mene? Sharaɗi na farko shine me? Ya zan mun yi don Allah. Sharaɗi na biyu, ya zan dukiyar mun same ta ta hanyar halas. Don mai kashe dukiyarsa ya yi don Allah, kuma dukiyar ya tara ta ne ta hanyar halas, to garanti ne wannan Allah zai ba shi lada. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, wannan ma ɗin kamar yadda muka ji shartiyya ce. Sannan a can aka ce min nafaqatin, aka kawo shi da nakira fi siyaqi sharti. Malamai suke cewa tufidul umum, dukkan dangin abin da zaka kashe. Wai nawa ne kuɗi mafi kankanta yanzu a hannun mutane? To ko da ₦5 ce ka ɗauka ka bayar, Allah ya sani. Kuma abin ban sha'awa shine shi Allah Maɗaukakin sarki, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa duk lokacin da bawa cikin bayin Allah ya ɗauki wani ɓangare na dukiyarsa ya bayar fi sabilillahi, to kafin ta kai hannun wanda aka ba ɗin sai ta biyo ta hannun Allah. Har Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, idan ta tashi za ta yi sadaka da dirhami, sai a ga tana goge shi, tana shafa mishi turaren almiski. Ce dirhami ne kuma sadaka zaki da shi, ga wasu dirhaman naki, ga kuma wannan da zaki sadaka. Ta ce ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kafin ya kai hannun wanda za a ba ɗin sai ya bi ta hannun Allah, dan haka nake shafa mishi wannan almiski ɗin yayi kanshi a hannun Allah, yayi kanshi a hannun wanda za a ba. Sannan Allah idan ya karɓa, to zai riƙa kula da shi ne kamar yadda ɗayan ku yake dasa irin dabino, ya riƙa kula da shi, yana sa mishi ruwa, yana sa mishi taki.
Yaya kake kula da shukanka idan ka shuka irin kayi da shedin nan? Ya kake yi mishi? Eh, idan dai ka san abin da kake yi, za ka riƙa bashi lokaci, za ka riƙa bashi duk abin da yake buƙata don ya girma, ya bunƙasa, ya kai matakin da za a more shi, a ci gajiyarsa, kai ma ka amfana da shi ko? To kamar yadda masu irin wannan gidajen gonan suke kula da gidajen gonansu, ko suna ɗaukan masu kula da gidajen gonan, haka Allah yake riritawa, yake bunƙasa da haɓaka irin sadakar da muke bayarwa. Kar ka raina irin sadakar da za ka ba ɗan uwanka. Kai a wurinka ₦50 ba komai ba ne, a wurinka ₦100 ba wata tsiya ba ce. Wallahi wasu cikin ‘yan uwanka ₦100 komai ne a wurinsu. Mun gane jama'a? Ka riƙa yi gwargwadon abin da Allah ya hore maka, Allah ya datar da mu. Daga ciki lallai za mu gane a wannan hadisi, a wannan ayar, cewa duk wanda ya ciyar da dukiyarsa to yayi ne yana neman lada a wurin Allah madaukakin sarki, domin Allah yana sane da ita. Idan kayi ne dan ka samu lada a wurin Allah, Allah ya sani, shi ke ba da lada. Idan ko kayi ne da wata manufa ba neman lada a wurin Allah ba, to ka sani cewa Allah ya sani, dan haka ba zai baka ladan ba. Kuma wancan abin da kake nema na abin duniya ba lallai ne ka same shi ba dan kayi wannan din. Yanzu an yi biyu biyu ko ba a yi ba? To gara mu koma ma garanti. Dan kayi ne dan wane gani ya yaba, wane ya ji ya yaba, a ce ai wane mai kyauta ne ko wane mutumin kirki ne, wallahi ba dole ne ma a ce ba. Haka ne? Ba lallai ne a faɗa ba. Amma wallahi in kayi don Allah ne, na farko dai Allah zai baka lada, na biyu kuma sai Allah ya wanke ka'idan mutane a gane kai mutumin kirki, a gane kai mai kyauta da sadaka ne. Duk ba abin da kake yi kake ɓoyewa tsakaninka da Allah, sai Allah ya bayyana. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Duk abin da kake da shi na ɗabi'u da halaye, ko da ka riƙa ɓoyewa kana ganin ba a sani ba, watan wata rana sai Allah ya bayyana. Dan haka mu ƙoƙari mu riƙa tsarkake zukatanmu. In za mu yi abu, mu yi shi dan Allah. In za mu kashe dukiyarmu, mu bayar saboda Allah, kar ma mu jira. Akwai wani dattijo, ina kiran shi Amina, a Sudan, ya bani wani labari da ya tsaya min a rai har gobe ina tunawa. Ya ce su kakansu mai kyauta ne, akwai kyauta. Ya ce wata rana ya je sai ya samu wani adarob, wata kabila ce cikin kabilun Larabawan Sudan, sai a hankali, ƙauyawa ne bi ma'anar kalima, an gane ƙauyanci da gidadanci. In ka samu adarob, to a shafa fati a tashi. Ya gan shi a matsayin mabukaci, ya ɗebo kuɗi ya bashi. Da ya miƙo hannu kawai sai fiye ya ce, "Dalla ba ni." Ce ma minnak. Ya ce wai ya miƙo hannu, ce, "Dalla ba ni," sai ka ce nashi. Yanzu ka zo da dukiyar ka za ka ba wani, ya ƙwace, ya ce sai ka ce naka, yana nufin wai na Allah ne. Sai kuma sai ya sake ɗebowa ya ce mishi, ha Malik, sai kai ma karama, ba kai na ba ba, Allah na ba. Wannan abin ya tsaya min a rai. Duk wanda za ka yi mishi wani abu na kyautatawa, to ka kwana da sanin cewa akwai yiwuwan ya butulce maka. Wanda za ka yi shi saboda shi shi kadai, kuma wallahi ba ranar da zai butulce maka sai maka halasci, shine Allah shi kadai. Don haka mu yi ƙoƙari mu riƙa yi don Allah, Allah ya datar da mu. Mu sani cewa Dukan abin da muke yi na annazuru, bakance na da'a, to shi ma sananne ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To shin wannan ayar, Malam Usaimin ya kawo wannan tambayar, ya ce hal tadullu al-ayatu ala jawazin nazri? Yace shin wannan ayar tana nuna halascin yin bakance? Aljawabu, amsa, al-ayatu la tadullu ala aljawazi. Wannan ayar ba ta nuna cewa yin bakance halas ne. Kama law qala qa'ilun masalan, kamar fa idan mai magana ya ce ne, in saraqta fa inna Allaha ya'lamu sariqatak. Idan kai sata, to Allah ya san satar da kai. Fa inna hadha la ya'ni anna sariqata ja'iza. Wannan baya nuna cewa yin sata ya zama halas dan Allah ya san da satar da mutum yayi. Ko wa ala hadha fal ayatu la tu'aridu nahya an-nabi sallallahu alaihi wa sallama anin nadhri. Yace tunda haka ne, wannan ayar ba ta cin karo da hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi daga irin wannan bakance din. Li'anna an-nahya anin nadhri yani insha'ahu ibtida'an. Abinda manzon Allah ya hana game da bakance shine ka kirkiri bakancen tun farko, kar ka yi. In baka yi ba, kar ka yi. In baka faɗa ba, kar ka faɗa. In baka yi alkawarin zaka yin ba, to kar ka yi. An gane? Fa ammal wafa'u bihi fa wajib. Amma idan ka riga ka kulla wannan bakancan, wannan alwashin, to ka cika shi kuma ya zama wajibi a kanka. Idza kana ta'atan, idan kayi ne na abin da yake da'a ne, liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, domin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, yace man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda ya bakance cewa zai yi wa Allah da'a, falyuti'hu, to yi wa Allah madaukakin sarki wannan da'a din, kar ya fasa. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, daga cikin irin fa'idoji da za mu iya samu a cikin wannan ayar, akwai raddi ga mutanen masu aƙidar ƙadariya. An ƙadariya su ne masu cewa ba ƙaddara, duk abin da yake faruwa Allah bai ma sani ba, sai kayi yake gani ya sani. Suna kore ƙaddara. An gane jama'a? Ƙadariya kenan, nufatu. To wannan ayar ta ne musu raddi, domin Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kuke kashewa na dukiyarku da abin da kuke yi na alwashi, Allah ya san da shi. Kafin ku kashe ya san da shi, bayan kun kashe ya san da shi, kafin ku yi alwashin ya san da shi, bayan kun yi alwashin ma to ya san da shi. An gane jama'a? Don haka maganar a cewa Allah bai san abin da ake ciki ba sai ya faru a gani, sai ya faru sannan Allah ya gani ya sani, wannan zai iya raba mutum da addinin musulunci gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Daga cikin fa'idoji da za mu gane a wannan ayar, su azzalumai ba su da mataimaka. Allah ka tsare mu da zalunci. Su azzalumai ba su da mataimaka. Allah baya taimakon azzalumai. Kar wani ya ce to ai kuma a wurin yaƙin Uhudu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ga mushrikai na Makka, amma Allah ya taimaki mushrikan akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai. Waɗancan kuma azzalumai ne, waɗannan muminai ne. Yaya za ka ba da amsar wannan? Wannan Allah ya yi shi ne a matsayin horo. An gane? Allah ya yi shi ne a matsayin horo don su muminai ɗin su ne suka saba wa Allah, don sun saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a haukan wannan dutse a jeru a tsaya a yaƙin a kai, kar a sauka, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kar a sauka. Amma sai wasu suka sauka, suka saba umarnin manzon Allah.
To dama saba umurnin manzon Allah yana iya jawo dukkan bala'i da fitina. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Mun gane? Amma a asali in dai azzalumai ne, to duk abin da Allah ya musu ba taimako ba ne, istidraji ne. Yana yi musu talala mai kamar saki, yana musu shigo shigo ba zurfi, dan idan Allah ya tashi kama su ba za su iya kucewa ba. An gane? La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Dan ka samu dama, kar ka zalunci wani, kar ka fara, domin ƙarshen zalunci yana komawa ne zuwa ga nadama da taɓewa. Tanamu ainaka, kai zaka zalunci mutum, ka tafi ka kwanta kai baccinka, wal mazlumu muntahimun muntabihun, wanda ka zalunta ya je ciwon da zaluncin da kai masa yake masa a rai ya hana shi bacci, ya dawo alaikai ta addu'a akanka, wa ainullahi lam tanami, ai idanun Allah kuma ba su yi bacci ba. Kai kayi bacci, shi yana tsaye yana roƙon Allah akan ka, wani ya zalunce ni, ka bi min hakkina. Kai ko kana ta bacci abin ka kama manta, kuma Allah baya bacci. Kana ganin za a bari? Wa malil zalimin min ansar. Mu guji zalunci, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kuma ina ga da wannan fa'idar za mu kwana a nan. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, sai mu tashi daga aya ta 271, in tubudu sadaqati fa ni'mahi. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana daidai ɗin a inda yake, taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa.